Namiji, idan ka san ba auren 'yar mutane za ka yi ba, don girman Allah kar ka ɓata mata lokaci. Ka ji tsoron Allah, ka tuna kai ma fa wata rana za ka zama uban wasu. Idan kuma uban wasu ne, ka tuna fa kai ma kana da 'ya'ya. Don girman Allah ku ji tsoron Allah, ku daina yaudarar 'ya'yan mutane, ku daina. Mu mata muna da rauni. Ka zo rimi-rimi kana son 'yar mutane, soyayya kamar za ka haɗiye ta, amma rana ɗaya ka zo ka yaudari 'yan mutane. Wallahi mu ji tsoron Allah. Allah yana sama kuma yana kallon mu, yana ji kuma yana gani. Wallahi tallahi Allah baya barin haƙƙin wani akan wani. Mu bar ganin wasa, wallahi. Wallahi mu ji tsoron Allah. In dai ka san 'yar mutane kawai ba aurenta za ka yi ba, ka fito ka faɗa mata gaskiya. Ka daina yaudarar kanka, kai ma ita ma kana yaudarar ta. Allah ya sa mu dace. Kana neman 'yar mutane ba aurenta za ka yi ba, munafikin Allah. Kana zuwa taɗi, kana waya, kana WhatsApp, kana Facebook, kana 2go, kana Twitter, kana TikTok, duk da 'yar mutane. Me haɗin ka da ita? Mayaudari, maha'inci. Ranar lahira ba dole ka tashi da tuta ba. Duk wanda ya san ba aure zai yi ba, to ya rabu da ita. Akan me? Kana jin daɗin muryanta, kana jin daɗin waya da ita, kullum kai ne maƙe-maƙe da waya a kunne, kana waya da 'yar mutane. Akan me? Gaskiya wannan ba daidai ba ne ba. Abinda samarinmu suke yi ba sa kyautawa. A duk lokacin da ka hau kan social media, ka rinka lura da lokacinka. Lokacinka lokaci ne mai mahimmanci. Ba kowace sabga mara ma'ana za ka karkata a kanta ba. Kuɗinka da ka sa data da su dukiya ne, almubazzaranci da ita saɓon Allah ne. Wayarka da dukiya ka siya, yin abin da baya da amfani da ita saɓon Allah ne. Mu musulmi ne, a kowane al'amura namu muna da tsari. Mai shirya fim ɗin soyayya bai hana aurenta ya mutu ba. Haka wanda yake shirya fim ɗin soyayya bai hana ya saki matarsa ba. Sai kai ne zai koyawa soyayya? Kawai ɓata lokaci ne. In kuma ka ɗauka wannan shine nishaɗi, to baka san nishaɗi ba. Nishaɗi shine ka ɗauki Alƙur'ani ka karanta, nan ne za ka samu nishaɗi, ka samu nutsuwa a cikin zuciyarka. Alaƙarka da Allah ta yi kyau, nan ne za ka ji daɗi, ka samu nishaɗi, nishaɗi na har abada. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, kalmomin da Allah Subhanahu wata'ala ya fi so guda huɗu ne: Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. In ka ce subhanallah, ka tsarkake Allah. In ka ce alhamdulillah, ka yaba wa Allah. In ka ce Allahu akbar, ka girmama Allah. In ka ce la ilaha illallah, babu wani sai Allah. Kalmomi guda biyu suna da sauƙin faɗa a kan harshe, suna da nauyi a kan al'arshi, kuma suna da soyuwa a wurin Allah. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi lazim. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi lazim. Ya Allah, ka azurta mu da yawan ambatanka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, man kana yuminu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya yi imani da Allah da kuma ranar tashin alkiyama, falyaqul khairan aw liyasmut, to ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Da kowa zai yi amfani da hadisin nan, da duniya ta zauna lafiya. In za ka yi magana, auna ta, ka yi tunani, ka san me za ka faɗa, ka sanya yawan maganan yake, ka sanya girman maganan yake, ka san wa za ka faɗa wa magana, ka san ma da wani yare za ka faɗi magana kafin ka yi ta. Idan ka ga maganan da za ka yi ba alheri ba ne a duniya ko a lahira, to ka yi shiru, saboda shiru ma alheri ne in dai ba alheri za ka faɗa ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akihi ma yuhibbu li nafsi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba Har sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa na alkhairi. Da dukan mun yi amfani da wannan hadisi, ba za a samu mugunta ba, ba za a samu ƙeta ba, ba za a samu daru da rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin al'umma ba. Kana so mana alkhairi, ina so maka alkhairi. Kina so mata alkhairi, tana so miki alkhairi. Muna so muku alkhairi, kuna so mana alkhairi. Da za a zauna lafiya. Saboda wannan hadisin ya tattara komai da komai na rayuwar zaman duniya. Ina roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu damar yin aiki da wannan hadisi. Ita mace a sutura kunya take nunawa, haka a magana kunya take nunawa, a acting ɗinta ma na tafiya da yanayinta kunya take nunawa. Amma idan kika kasance kin zama shashasha, kin zama ballagaza, komai naki gashi nan, ya zama baki san kimar kanki ba, kowa ya tare ki yayi magana da ke, wanne ɗan ajinmu ne, wane ɗan makarantarmu ne, wane wane ne, kowa ya tare ki a arha yayi magana da ke. To in dai kika kasance haka, gaskiya kin samu matsala. Ina roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kare mu kuma ya kare mana mutuncinmu. To kar ka ga mutum ya ki aure ka rinƙa zagin sa, in dai ba lalatacce ba ne. Mutum baya zina, baya luwaɗi, mace ba ta zina, ba ta maɗigo. Shi kenan ta je ta yi rayuwarta, ta yi ta ibada, ta yi ta karatun Ƙur'ani, hidima ga al'umma, har ta mutu ba ta yi laifi ba, kuma aljanna tana nan tana jiranta in dai za ta bi Allah. Akwai wasu addu'o'i guda uku Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce karɓaɓɓu ne, sannan ya ce la shakka fihinna, babu kokonto idan aka yi su Allah Subhanahu wata'ala zai karɓa. Na farko, addu'ar wanda aka zalunta. Duk wanda aka zalunta, kada ka raba ɗayan biyu, in dai yayi addu'a za ta kama ka. Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce da addu'ar matafiyi yanke addu'arsa karɓaɓɓiya ce. Da addu'ar iyaye akan 'ya'yansu, idan addu'a alkhairi ce, haka idan addu'ar sharri ce. Shi yasa babu kyau, ba a so iyaye su rinƙa mummunar addu'a akan 'ya'yansu, saboda addu'ar iyaye take karɓaɓɓiyar addu'a. Ina roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Kowacce da matsayinta. ‘Yarka kai mata kyakkyawar tarbiyya, matarka kai mata kyakkyawar riƙo, mahaifiyarka kai mata kyakkyawar biyayya. Wani sai ya gama sallarsa kaf, ya gama azuminsa kaf, ya gama hajjinsa kaf, amma saboda matarsa sai ya shiga wuta, ko saboda ‘yarsa sai ya shiga wuta, ko saboda babarsa sai ya shiga wuta. Idan Allah Subhanahu wata'ala ya baka ‘ya mace, to ya baka lasisin shiga aljanna. Ya Allah, ka ba mu ‘ya'ya masu albarka wanda za su amfane mu, su amfani al'umma gaba ɗaya. Kai ta tunanin irin rayuwar da kuka yi kai da shi, yanzu wane wani ma ga maganar da kuka yi tsakaninka da shi ta ƙarshe. To yanda ta zo masa babu zato fa, kai ma haka za ta zo maka. Kuma ita rayuwa duk abin da ka yi shi za a maka. Wajibi mu duba wannan, mutuwa wa'azi ne. Iyayenmu sun rasu, wani wuri ƙannenka sun rasu, wani wuri matarka ta rasu, wani wuri mijinki ya rasu, wani wuri maƙotanka sun rasu, wani wuri abokin aikinka ya rasu, wani wuri ta ko'ina dai mutuwa ake. Ya Allah, ina roƙonka, iyayenmu da yayyenmu da 'yan uwanmu musulmai maza da mata waɗanda suka rasu suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu ka gafarta musu. Mu ma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirinmu mai taken Mahaifiya, wanda Malam Ibn Kasir shine ya ɗauke nauyin kawo muku wannan shiri. Shirin da yake ƙara jan hankalinmu dangane da mahimmancin mahaifiya a addinin Musulunci. Wajibi ne a kyautata mata haƙiƙanin kyautatawa, kuma kada a ce mata tar, kada a yi mata tsawa.
Kuma kada a faɗa mata maganar da za ta sosa mata zuciya komai ƙanƙantarta. Kuma wajibi ne a faɗa mata magana mai kyau. Kuma wajibi ne a sassauta mata, a tausaya mata tausayi mai ɗauke da rahama. Kuma wajibi ne addu'a alkhairi a gare mahaifiya, a ba alkhairi ga dukkanin ɗa nagartacce.